Aya kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajiya Binta, ‘'yarki Kariya tana nan gidanmu da muke iskanci na unguwar Malam. Na mata fyaɗe, na mata shegen duka, ki je ki ɗauke ta. Ina fatan baƙin cikin ganin ta cikin jinin budurcinta yana malala ya kai ki lahira, shegiya. Yana kaiwa ne ya kashe wayar ya fita gidan da sauri. Ya tashi motarsa ya bar garin gabaki ɗaya. Dama tun a hanya ya ce wa Ma'aruf duk takardun gidansa da filayensa ya haɗa masa su. Kuɗi kuma ya tura akaunt ɗinsa na banki mai alamar giwa. Shine waccan bata san da shi ba. Bai ga alert ba kuma dududu a cikin akaunt ɗin 565K ne a ciki, sannan ya samu alert ɗin kowanne transaction da ke shigowa. Kiran Ma'aruf kuma ya yi amma wayarsa a kashe. Da wannan ya ce zai kwana yau a hotel na garin Kaduna, in ya so gobe sai ya tattara kuɗinsa idan ya samu wayan Ma'aruf ya bar ƙasar zuwa Nijar. To ɓangaren Momi kan bata gazgata zancen Bilal ba, dan ta san bai taɓa sanin Kairiya ba, amma jin alamun shigowar bidiyo na WhatsApp ɗinta ya sanya ta duba. Sunan Bilal ne, tana buɗewa ta ci karo, sai cin karo ta da fuskar ƴarta suna hira suna dariya. Hankali a tashi ta bar gidan tamkar za ta tashi sama. A hautsine ta shiga, musamman ganin ba mai gadi. Dama Bilal ya sa bawan Bilal ne ya samo shi. Babu kayan shi kuma gidan a buɗe. Cikin rashin nutsuwa ta afka cikin gidan har bedroom ɗin na farko. Bedroom na biyu ne ta ci karo da tashin hankali mara misaltuwa. Tabbas duk da ta sha dukan kuma fatar nan fuskar ta kumbura, wannan Kairiya ce. Da sauri ta kanta. Kairiya, menene daga Sabila ya miki fyaɗe? Dama shine ya sace ki? Da ƙyar ta buɗe idanunta ta kalli ta cikin wata iriyar murya ta ce, Momi, na tsane ki, ke ba uwata bace ba, kin cutar da ni, kin lalata ni, kin lalata Bilal, gashi ya fanshi a kaina. Ban ji ba ban gani ba, na tsane ki wallahi. Riƙo hannunta ƴar ta amma ta buge hannunta. Ta kalli jikinta da ta ma kasa haɗe ƙafafunta. Gashi nan kaca kaca. Da sauri ta rufe bakinta da kukan da ya zo mata. Nan take ta dafe ƙirjinta ta soma tari. Miƙewa ta miƙewa da ƙyar Kairiya ta zara jallabiya ta saka ta yafa mayafinsa. Sam a tattare take tafiya, ba ta iya haɗe ƙafarta, ga jiri, jikinta duk ciwo yake saboda duka, ga fuskarta duk a kumbure. Haka tana bin bango ta fito a gidan ta bar mahaifiyarta da ke durƙushe tana ta tari. Musin ya ce yana kallon sa, amma za ka iya haƙura ne da kake cewa kai za ka ba da damar fasawa? Na ga kana son yarinya sosai. Gyaɗa masa kansa kurin ya alamar eh, ya ci gaba da tuƙinsa. Da sauri kuma sai wani wawan birki sannan ya tsaya. Fitowa ya da sauri shi ma Musin ɗin sai ya fito daga motar. Da hannu ya nuna masa Kairiya, da kallon farko ya gane ta. Sai ɗige shi take, hannunta ɗaya dafe da kwankwasanta. Musin bai gane ta ba sai da ya rubuta ya miƙa masa, shi ma sai ya ƙura mata idanu, tabbas ita ce. Da sauri a tare suka je inda take suna mata magana, amma sai kuka take. Musin ne ya ce, Princess, kuma menene, mu je gidana, mu je ki huta, daga nan da gani baki da lafiya, kidnappers ne suka dake ki ko? To su da kuɗi suka tambaya. Bata iya buɗe bakinta ba sai jiri da ya ɗebe ta, take ta zube a wurin asume. Shi da kansa ya ɗaga ta, ƙura fuskar ta ido duk ta kumbura. Har idonta ga kwancin jini nan ko ina fuskar ta yi jajir, gaba ɗaya bata cikin hayyacinta. Kallon sa ya mayar akan Musin cike da mamaki, shi ɗin ma shi yake kallo. Musin ya ce, kidnappers ne ko su yan iskan ne? Amma su ba za su sake ta haka kawai ba. Girgiza masa kansa yana tunano yanda ya hango yarinyar, yanda ya hango tafiyarta. Jikinsa yana dokawa, akwai wani abu, amma ita ga ta a cikin kyakkyawar sutura. Idonsa ne ya kai shi kan busasshen jinin da ya bushe a kafarta, kuma tabbas daga ƙarƙashin jikinta ya fito. Waskewa da sauri ya ƙara jan rigar ta ya rufe kafar. Baya so ko kaɗan Musin ya gani. Baya so sam. A daddafe Mummy ta biyo bayan ta. Ita ɗin ma tari take, da ƙyar take tafiya. Muryarta ne take faman kiranta. Kairiya, Kairiya! Shine an karar da su dukkan suka kalli inda take takowa. Takowa ta ta ƙaraso inda suke, zubewa ta a kusa da su ta riƙo hannun Kairiya. Ki tashi don Allah Kairiya, kar ki min haka, ki duba girman Allah. Ki tashi ki ce kin yafe min dukkan abin da na miki. Kallon juna suka shi da Musin da mamaki. Musin yana kallon ta ya ce, baiwar Allah, kamar na san ki, ba ke bace ba head of operation ba na Solar Bank ba, na Solara Bank ba, Hajiya Fatima Bintu? Ɗagowa tana kare bakinta saboda tarin da ya taso mata tace, ni ce, ka taimake ni, ka taimaka min. Mu kai 'yata asibiti a duba ta, ba zan iya tuƙi ba ni sam, ba ni da lafiya ni ma. Kallon ta yayi sannan ya kalli Mood, da hannun Mood ya masa alama akan ba zai bari a kai Kairiya asibiti ba sai ya san me ya same ta. Haba Mood, me haka kuma? Yarinyar nan ba ta da lafiya, ga mahaifiyarta a tare da ita, me zai hana ka bari a kai ta asibiti? Kwantar da ita.
Ƙasa yana mai ƙara jan rigarta zuwa ƙafarta, sannan ya zaro jota ya rubuta. "Sin, ka san bana son gardama ko kaɗan. Ka ɗauki matan nan ku je asibiti. I'm taking Kairiya to my guest house. I will call my doctor, zai je duba ta a can." Kallon sa bayan ya gama karantawa ya ce, "Amma ita lafiyanta ƙalau ko?" Sake karɓan jota ya. "Something is not right here, Sin. I can smell something fishy. Who know ko aikin Galadima ne? Quite sure they really look alike, but what on earth are they doing here at same time? I believe Kairiya is badly injured, but this woman here, I doubt her. Yarinyar da aka ce ta ɓata ta gudu daga gida, me zai kawo ta nan? Ba da wani ilimi akan familin ta, but she is claiming to be her mother. Me zai sa kai tunanin matar sarki tana wani aikin banki kuma ta amsa ita ɗin ce? Did that sound right to you?" Sauke na ya ajiye zuciya, Muhsin ya kalli matar da ta fara aman mai jini a ciki saboda tari, da sauri ya jefa da jotar hannunsa ya riƙe ta. "Sannu, dama baki da lafiya ne?" Tana numfashi da ƙyar ta ce, "Kai wa Allah ka kai National Hospital wurin Dr. Sunita. Ga key na mota nana. I'm dying here." Kallon ta yana take matse hannunta ɗaya a kafaɗarsa ya ce, "Ina motar yake?" Kasa magana ta tun tana iya yunƙura ta tari har ta kasa. A nan ta zube tana numfarfashi sama sama. Muhsin waigowa ya so mai har ya karo da mota da ya kalla ya tabbatar ita ɗin ce. Kia ce Veganti baka wuluk mai asalin kyawu. Daga ta yi ya ƙofar gidan da hanzarinsa yana gudu har ya isa bakin motar, da sauri ya tura ta a ciki, shi ma ya faɗa. Ya tashe ta ya bar wurin, kai tsaye National Hospital ya nufa da ita a guje. Wannan ne ya sanya round Hamud. Da ke Hamud ne mutum ne mai tsananin sirri, ba komai da ya shafe sa yake son wani ya ji ba. Don haka kai tsaye masaukin da zai kai ta ya sauya daga inda ya gaya wa Muhsin zuwa wani gidansa da ya gama gini yana shirin zuba 'yan haya, wanda akwai komai da ya shafi furnitures a cikinsa. Sai da ya kwantar da ita sannan ya farfaɗo da ita. Numfashi take da kyar amma ba ta iya buɗe idonta sam. Haka ya kira Dr. Yasir ya kwatanta masa gidan, ya zo ya same sa. Bayan sun gaisa ya kai shi wurin da Kairiya take. Ya miƙa masa jota. "She's my fiancée, but not anymore. Anyway, I think she's raped. Ga duka kuma da na ga duk jikinta ko ina an mata. Ko ina ga an da dake ta ne. Please ka dai duba min ita." Kallonsa Dr. Yasir ya. "Eh to, a ina abin ya faru and me yasa kake tunanin rape ne?" Matsawa ya fahimci kamar ta sake zama unconscious, sannan ya ce yana ɗage rigarta. Kafar ta ya bayyana, ga layin jini nan ya bushe amma alamar ba wanda yawa ya zuba ba. Kallonsa Dr. Yasir ya. "Bara na duba ɗin." Kayan aikin sa ya ɗeba ya soma duba jikin nata. Duka ne sosai aka mata, yana tunanin ma ta samu targaɗe a hannu, ga kuma makoshinta ma har tauye ya kumbura. Sai da ya ɗaga har bakinta da wasu instrument na ƙarfe. Da ke dama da wata macen nurse ya zo, ita ne ta taya sa dubawa. Lokacin da yake ƙoƙarin duba jikinta, Mood falo ya koma. Bayan ya idar da komi ya bata injection na pain reliever, sannan ya dawo wurin Mood. Zama suka fuskanci juna, duk da Yasir ya girma Mood amma tare suka karanci likitanci a US, hakan ya tilasta masa zama abokinsa. Yasar matsalar Mood har wacce ta tilasta masa barin aikinsa na likitanci ya dawo gida ga baki ɗaya. Cikin nutsuwa ya ce, "Who is that to you?" Kallon sa sosai da hannunsa, kallon sa sosai, sannan da hannu ya nunar masa cewar matar da zai aura ce. Jinjina kai ya sannan ya ce, "Amma Hamudu, waye ya mata wannan mummunan aikin?" Take gaban Hamudu ya wani mummunan faɗuwa, ya ɗago kai da sauri ya kalli Yasir. Wayar sai janyo cikin hanzari ya rubuta masa me aka mata, sannan ya bashi wayar. Da ya karanta sai nodding kansa a hankali kafin ya ce, "Da farko na zata cewar maza sun kai biyar da suka yi raping nata bayan mummunan duka da aka mata, amma daga bisani ko da muka duba jikinta, zallan mugunta ne, babu raping nata da aka yi. They use maybe sharp object, something like a blade, suka saka a jikinta suka yayyanka ta. Nurse ina tana tunanin farata ne masu ƙumba aka yi ta tura mata. Ga full virginity ga ƙananan shekaru. To cut the long story short dai, an mata mummunan duka, an yi amfani da bakinta aka tura mata wani abu da ƙarfi, an yi nasarar ji mata rauni a makoshinta. Da na duba bakin da kyau na ga sperm a cikinta. So probably someone forced it on her through her mouth.
And lastly, they use maybe a sharp object or fingers with long nails to destroy her virginity. Sun yi nasarar fitar da ita hayyacinta, sun yi nasarar yayyanka ta. Yankan nata gaskiya sai an mata ɗinki, cause ko haihuwan fari ta zo sai hakan wallahi. Fata na farko da na biyu duk sun yaga ta, kuma wurare da yawa. Gabaki ɗaya tsigar jikin Mut sai tashi suke, hankalinsa ya tashi ainihin ya shiga mota gabaki ɗaya. Bai san ma me yake so ba.
Lokaci ɗaya komai nasa ya tsaya cak. Wani mai neman zuwa lahira ne ya taɓa masa riyansa? Wani mai tsotsayin ne haka? Idan har babu abin da namiji ya da ita sai wannan kenan, zallan mugunta ne. Idansa jajirai kan Dr. Yasir, waya sai kara ya ƙara ɗauka ya rubuta masa. Yanzu menene mafita? Kallon sa Yasir ya san da ya tura wayar gabansa. Mafita ɗaya shine a mata ɗinkin nan tun kafin wurin ya mata tsami. Dan ya riga da ya soma, ina ga abin bai fi sa'o'i 2 ba dududu da faruwa ba. Amma don Allah, ina kuka ganta? Iyayenta sun sani kuwa? Da wayar ya ƙara rubuta masa. Yar sarkin Baihatul Mulk ce, ita ce ta bar gidansu da sunan ba za ta aure ni ba, ni kurma ne. Ta ce lallai idan har iyayenta ba su janye zancen aurena da ita ba, za ta shiga duniya. To ni ban san daga ina take ba, kawai dai a hanya muka haɗu da ita, tana tafiya tana da yi a hannunmu ta samu, a hannunmu ma ta suma ni da Sin. Jinjina kai ya sirya. Amma gaskiya yarinyar nan an cutar da ita. Ina ga wasu miyagun ne suka haɗu da ita suka cutar da ita. Amma yanzu me shawara? Mu je asibitin ne ko kuma a nan za a yi ɗinkin? Nisa waye kafin ya masa alama da hannu akan a yi ɗinkin a nan, baya so magana ta fita. Zai mai da ita gidansu ne in ta warke tas. Hakan kuwa aka yi. Da yamma sosai sai ya dawo aka ɗinke wurin da ta samu raunuka da wannan karan, hatta Mut sai da ya duba da kansa. Ya kuma tabbatar cewa hakika yatsu ne duka. Duka hannun masu kutum aka yi ta tura mata, shi yasa duk ta yage. A ɓangaren Muhsin kan tunda ya kai Momi asibitin bai bar wurin ba sai da yayi ta dawo hayyacinta. Tana samun sauƙi, sunan Kariya shine a bakinta. A nan yayi ƙoƙarin kwantar mata da hankali, sannan ya nemi sanin a ƴan uwanta wa zai kira. Don ko Dr. Sunita ko da ya kawo ta an sanar masa ta je Dubai tafiyar yin wani course ta sati 2, duk da yake ya gaya momin ma manta ta. Lokaci ɗaya hankalin momi ya tashi, tabbas ƴan uwa rahama ne. Sai da mijinta ya nemi yi mata sutura amma ta tsare daga wurinsa, sai da ya so rufa mata asiri ta masa izgili, sai da ya zo ta zauna cikin ƴan uwanta amma ta ƙi. A ce duk dukiyar da ta mallaka, to me aikin ya tsinana mata yanzu? Kallon Muhsin ta ce, na gaji da ɓoye mutane wace ce ni, na gaji da ɓoye mutane ainihin mugun halina. Sunana Bintu, ni tsohuwar matar sarkin Baiha ce, ni ce mahaifiyar Kariya da kuma Bilal, sannan ni ce matar da aka sani ina aikin banki. Ba ni da kowa sai yan aiki na, suna can gidana, zan baka adres sai ka je ka taho min da su da ɗan abincin da zan ci. Kuma bincika min wancan abokin naka yaya Kariya take. Kai haƙuri yaro, na san na takura ka da yawa. Jinjina kansa ya murmushi kafin ya ce, ki bani address, my driver will go instead. I will stay here with you kafin su zo. I can't just leave you here, ma. Murmushi ta sakar masa kafin ta ce, Musin kace sunanka ko? Gyaɗa masa kanta yayi. Ya ce, Musin, ban sani ba ko zan yi tsawon rai, ban sani ba ko zan kai safiya ba. Musin, zuciyata tana min tsananin nauyi da zafi. Musin, na taɓa Allah da yawa. Bana ji zai iya gafarta min. Ban san ka ba, amma tabbas hankalina ya kwanta da kai. Ban sani ba ko Allah ne ya dube ni da idon rahama ya jiho ka a rayuwata a daidai lokacin da nake tsananin buƙatar kafaɗin da zan dafa in miƙe. Murmushi yayi yana jin mai tausayinta. Kwanan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Tsintar aya kashi na.